Wallahi ba zan fifita wani ƙungiya ba fiye da danwana musulmi.
Kalmar shahada ita ce ta haɗa dukkanin musulmi a igiya ɗaya. Sai dai a cikin addinin na musulunci akwai ƙungiyoyi masu tarin yawa, kama daga ɗariƙar Tijjaniya da ƙungiyar Izala da ɗariƙar Ƙadiriya da kuma ƙungiyar Shi'a da dai sauran ƙungiyoyi masu tarin yawa. Sautari, malamai daga waɗannan ƙungiyoyi na jifan juna da miyagun kalamai tare da zagi, wani lokacin har da kafirta juna, wanda bai tsaya ga iya kawunansu ba, har da malamansu da kuma shehunansu waɗanda suka rasu. Misali, ga ta murya ta Malam Mansur Kaduna daga ɗariƙar Tijjaniya.
Ga shugaban halitta shi kaɗai akan kujera, kowa yana zaune a ƙasa. Shehu Tijjani kanshi yana ƙasa, ya takure haka yana tafiya. Manzo Allah yana uduniya waladi, uduniya waladi, uduniya waladi. Taho ɗana, taho ɗana, yau ne waliyai za su san waye kai waye su.
Sai dai bayan fitar waɗannan kalamai nasa daga tsagen ƙungiyar Izala, Malam Lawan Triumph ya mayar masa da martani kamar haka.
Ka wata ƙarya da take yawo a social media jiya, shekaran jiya zuwa yau, wani babban shehin sufanci ba kunya ba tsoron Allah a gaban mutane, amma yake tafka wannan ƙarya. Wai annabi ya ce da Shehu Tijjani wata rana su zo za su yi mitin ƙarfe 12:30 a Ka'aba.
Ba wannan ne kaɗai abin dubawa ba, malaman suna yin kalamai masu ɗaci zuwa ga wani ɓangare da baya tare da su. Ga wata murya ta wasu malamai daga ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma na dinga faɗar yadda Izala take, su ne hawarijawa, wannan ahli sunna su ne hawarijawa, su ne 'yan ta'adda, su ne, su ne, su ne. Duk mai ɗamara, duk sarki ya san Jafar shine mugun mutumin da ya haifar da Boko Haram a Najeriya.
Tun daga ranar farko da Allah ya fara halitta har zuwa ranar da Allah zai tashi duniya, Allah bai halicci musiba da bala'i da sharri da fitina kamar Izala ba. Duk bala'in da muke ciki a Najeriya ba wanda ya haifar mana da shi sai sharrin Izala.
Bayan waɗannan kalaman nasu ne, su ma daga ɓangaren Izala sai suka mayar da martani akan Shehu Ibrahim Inyas.
Yanzu karkashe ko ina ɗauki Ibrahim Inyas kawai, shi kadai wallahi tallahi ya karantar da aƙida ta haƙiƙa, ya karantar da aƙida komai Allah ne. Kar wanda ya yaudare ka cewa wai Ibrahim Inyas waliyi ne, bawan Allah ne salihi, musuluncin shi ma ana buƙatar ya tabbata ta kwana.
Ire-iren waɗannan kalamai su ne suke fitowa daga ɓangarorin ƙungiyoyin. Shin haka ya kamata malamai su kasance? Sheikh Abdulwahab Abdallah daga ɓangaren Izala ya ce akwai buƙatar kowanne malami ya gane cin mutunci da kafirta wani ɓangare ba shi ne koyarwar addini ba.
Na kira 'yan wa Tijjanawa da 'yan wa Kadirawa da 'yan Izala. Addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Abin da ake buƙata musulmi yadda Allah shi kaɗai ake bautawa. Duk muminin da yake da wannan siffan kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu irinsa cikin halittunsa, ka so manzo Allah, ka so iyalin manzo Allah, ka fifita addinin Allah fiye da kowa. Wallahi ko Tijaniya kake yi ko Izala kake yi, ka yi sira. Addini baya buƙata wani adawa. Amma yanzu abin da ake yi, wannan ya ce shi dan Tijaniya ne, wannan ya ce shi dan Izala ne, ka doko kana zagi nan wanka, kuma abin da kake kasan ƙarya kake. Mafi yawansu ana zagin juna, ana ci mutuncin juna. Abu ɗaya ne ba za a iya bari ba. Abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa ya kuskure, ka doke ka faɗa cewa Ibn Taymiyyah ya yi kaza wanda jama'an ku yi karatun ku zo wannan ka ku yarda da shi. Wannan ba zagi ba ne, ba zagi ba ne. Ka ɗauko littafin Muhammad bin Abdul Wahab ka ce wuri kaza ya kuskure ilimi, in kana ba da karatu an je wannan a kiyaye shi, wanda ba zagi ba ne. Ka ɗauko tafsir mana Bakar Gumi ka ga wuraren da ya yi kure karatu ya zo kansa, ka ce nan kure ne, babu laifi. Ka doki littattafan tarika ka gan wuraren da aka yi wanda ba daidai ba ne, ka ce wannan ba daidai ba ne, a guje shi, ba zagi ba ne. Kamar salon da aka yi yanzu, wasu yara ne masu neman suna Neman suna da gangan suke bata da mutane. A doki mutum a zo a zagi wannan, wani zagi wannan a gangan. Wannan ba daidai ba ne. Kuma fitina tsakanin Tijjaniya ko Kadiriya da Izala ba alheri ba na kasan ne. Sunna ba na kasan kawai ba ne, Tijjaniya ba na kasan kawai. Muna da duk yana da biya kasan duniya. A yi hankali na gira abin da ake buƙata. Musulmi abin da ake buƙata zaman lafiya da ilimi mai albarka da son juna. Don na Izala bai nuna cewa ba Kadir ya dawa da shi ba. Don na Tijjaniya bai nuna cewa ya dawa da dan Izala ba ne. Don na Kadira bai ce gwargwadon iko in zo na ci nuna masa hali na gari kurensa masa cewa ba haka ba ne. Amma yanzu yadda suke yi, an mai da addinin wasa, an mai da addinin jagwalgwale, an mai da addinin rashin hankali. Mutum fita ta zagi dan wansa da wanda ya mutu wanda ya rayu, a ta faɗa a ta raji kansu zai kare, ba za su iya cuci addini ba. Kuma Allah san mai gaskiya. Kuma na kiransu duk su aje kayan yaƙin su. Abin da za a yi, ka gaya mutum gaskiya. Kuma duk bayan Allah da suka biyo bayan sahabai lallaba cikin duhu ne, ba wanda zai iya ba da aljanna, ba wanda zai ba da wuta, bayan Allah ne a masa addu'a. Wannan shine addini. Irin wannan lagingimun Allah yarda za mu gan gwamnati, mu gan gwamnati, duk wanda zai zagi danwansa da mutuncinsa a masa magani.
Daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, Malam Albakari Mika'il ya ce akwai buƙatar haɗa kai domin ci gaba da yaɗa musulunci, ba mayar da hankali wajen cin mutuncin juna ba.
Shi Malam Nur shine wanda ya fara jawabi kuma ya danganta Sheikh Jafar da Boko Haram. To wannan ta tada kura. To bayan ta tada kura, shugabanni a cikin Tijjaniya sun kira shi, suka ankarar da shi cewa ya tuna da ƙa'ida ta Ƙur'ani wanda ya hana zagin allolin kafirai, ko wato don kada su zagi namu Allah. To haka shugaba wanda yake da daraja a cikin mutanensa da masu binsa, to ba za su ji daɗi ba, kuma ba hanya ce ta zaman lafiya ba. Ya je ya janye ya kuma ba da haƙuri. Wannan ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai nauyi, amma in mutum ya so gaskiya ba shi da girman kai, to shi kenan. Malam Nura ya zo ya janye ya kuma ba da haƙuri cewa ya janye, ya janye. Bisa wancan, wannan ma daga ko'ina kowa bai sani ba. Mu a gunmu kamar wato mun kawo hanyar zaman lafiya ne da kwanciyar hankali. Ka girmama ni in girmama ka, ka mutunta ni in mutunta ka. To bayan ya yi wannan, su kuma sai ya zamo kamar an ziga wancan ɓangaren, suna rubuce-rubuce a social media, to me yasa ka tuba? Ka ji tsoro, ka razana, waye waye, ka ma yi committing offense, ai tuba ma ya tabbatar da ka yi laifi. Maimakon su fahimci wato ainihin ruju'i da ya yi, mutum ya yi nan aka nuna masa nan shine daidai, ya dawo ya bi, kaga babu alamar girman kai, mutum ne mai takawa, mai tawaru kenan. To sai suka ci gaba, za su kai shi ƙara, za su yi me? Sai muka ga cewa shekara nawa aka yi a Kano ana zagin Shehu Tijjani, shekara nawa aka yi a Kano ana zagin Shehu Ibrahim, shekara nawa aka yi a Kano ana zagin duk wani mai mutunci malami na Tijjaniya a nan Kano. Sai ƙwaya ɗaya an taɓa shi kenan kuma sai sama ta faɗo. Yau shekara 45 da kafuwar ƙungiyar Izala, ko yau ta gama da ɗariƙa? Kuma shekaru nawa take buƙata ta gama da ɗariƙa? Kuma tun da Allah ya haifar da Izala a Najeriya, kuma mu a Tijjaniya ko a Sufaye shekaru nawa muke buƙata mu rushe Izala? Kaga kenan ashe shi ma wani aiki ne da alamun nasarar sama ba a hango haskensa ba. To sai a zo a mutunta juna, a girmama ra'ayin juna, a kaucewa taɓa personality na juna. Idan ka ga idea ko karatu ka ga ba daidai ba ne, shikenan sai ka ce wannan idea ko karatu ba daidai ba ne da hujja kaza da hujja kaza. Kamar yadda shi kansa Shehu Tijjani Abil Abbas radiyallahu anhu ya ce za a yi maka ƙarya bayan baka nan, sai ce me zai hana ba za a min ƙarya ba, amma idan aka ce na ce, ku auna duk abin da aka ce na ce da mizanin shari'a, in ya yi daidai da shari'a sai ku riƙe shi, in ya saba da shari'a to ba ni na ce ba, ku yadda shi. To kaga abu ne kenan mai sauƙi. Idan an gano a wani littafi na Tijjaniya abin da ya saba wa shari'a, ai kaga kafin ko aje ko ina mu ma mun yadda a yadda shi. Ba abin da zai maganin wannan irin dokar wa'azi wanda za mu kira gwamnati ta kafa ta, yana za a jawa kowane malami layi, Ga inda za ka tsaya, in ka saba a saba maka, ko ba haka ba? Wannan tana daga cikin hanyoyi da za su kawo zaman lafiya.
A ɓangaren gwamnati kuwa, kwamishinan addini na jihar Kano, Malam Ahmad Tijjani Sani Awwal, ya ce gwamnati za ta tsawatar da tabbatar da kowa ya tsaya a matsayarsa ba tare da cin mutuncin juna ba.
Mu a gwamnatance abin da muke kira shine, menene farko abin da ya fara haɗa mu? La ilaha illallah. Ina ganin wannan la ilaha illallah ɗin, duk wani bambance-bambance da yake tsakaninmu da wani abin da zai muke ganin kana da shi ya fi na wannan, ko kai ka fi wannan fahimta, ko wancan ya fi wannan fahimta, wannan la ilaha illallah tana gaban shi. Kira na farko shine a riƙe wannan ya zama mana mahaɗa, saboda ainihin ƙarfin addinin Musulunci yana daga cikin haɗin kai namu. Idan da gaske muke, kowa abin da yake ikirari ko kuma yake kira cewa addinin Musulunci yake yi wa, to mataki na farko shine wannan haɗin kai. To in muka take wannan haɗin kan, to gaskiya ba addinin za a yi ma ba kenan, saboda tunda mataki na farkon ka tsallake shi, to mataki na biyu ma ba zai zauna ba. So wannan haɗin kan ita ce foundation ta addini. Muddin musulmi ba mu yadda mu haɗa kanmu waje ɗaya ba, a lokacin da kuma kowa zai yi irin ibadar shi sai ya je ya yi, ba wanda za a hana. Najeriya akwai constitution wanda ta ba kowa dama ya yi irin addinin da yake so, ya yi irin ƙungiyar da yake so. Ba a hana ƙungiya ba, amma duk ƙungiyar da za ta iya kawo rashin zaman lafiyar tashin hankali, to lalle gwamnati za ta ɗauki mataki mai tsauri akan irin wannan ƙungiyoyi. Abin da gwamnati za ta iya yi shine ta kawo malamai na kowane ɓangare, mu zauna mu fahimci juna, mu haɗa kanmu. In za ka yi wa'azi, ba sai ka zagi wani za a saurari wa'azinka ba. Wasu suna mai da wajen wa'azi sai ka yi zage-zage, sai ka taɓa wancan, sannan kake ganin kamar za ka samu masu sauraron ka. To ni na ganin in dai haka ne, kaga ba a nufi Allah ba kenan. Saboda haka wa'azi, in dai kai malami ne, ka kira ga Allah, ka kira da Ƙur'ani, ka kira da hadisan manzon Allah, ka kira da littattafan magabata. Ina ganin duk cikin littattafan magabatan nan ba inda muke jin wani yana zagin wani. To me yasa yanzu a cikin wa'azinmu da ikirarin mu masu ilimi ne kuma muna zage-zage, tunda ba mu ji a wannan littattafan ba? Babu wani wanda zai kama littafi da za a ce wane ya zagi wancan a ciki, duka ƙungiyoyin ko kuma duka ɗariƙun. Amma mu kuma ya aina muka koyo zage-zage ga junanmu?
Ya kamata dai malamai su yi abin da ya dace domin tabbatar da kima da mutuncinsu.